Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci, sannu da sake saduwa a cikin sabon shirin rahotannin Almizan TV wanda ni Aliyu Sale zan gabatar. Shirin namu zai ɗauko sahu ne daga Damaturu ta jihar Yobe, inda wakilinmu Ibrahim El Tafsir ya ba mu rahoton gagarumin maulidin da ƙungiyar ɗariƙar Tijjaniya ta shirya a garin. Gashi ɗauke da cikakken rahoton.
وقلت لا إله إلا الله، وقلت لا إله إلا الله، محمد أرسله الإله مولانا.
Taron ya gudana ne ƙarƙashin jagorancin Dr. Sharif Almuhajir, shugaban bankin Yobe Microfinance Bank. An fara taron ne ranar Asabar 18 ga watan Disamba, inda aka gudanar da shi a ɗakin taro da ke cikin Art and Culture da ke birnin na Damaturu, inda manyan shehunnai da malamai suka gabatar da jawabai daban-daban akan rayuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam a wajen. Mawaƙa ma ba a bar su a baya ba, irin su Malam Hafiz Abdallah da sauran mawaƙa mata na ɗariƙar Tijjaniya a faɗin Najeriya. Duk sun gabatar da waƙoƙin yaban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a wajen. A rana ta biyu kuma an gudanar da taron ne a babban filin wasa na August 27 da ke birnin Damaturu. Ɗaruruwan al'ummar musulmi ne masoya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam suka halarci wannan muhalli. An sha ƙasidu daban-daban a wajen, an karanta diwani, sannan mawaƙa da zakirai duk sun gudanar da yabo ga manzon Allah Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. Babban shehin ɗariƙar Tijjaniya a Najeriya, Sheikh Dahiru Usman Bauchi, shine kasance babban baƙo a wajen taron. Shehin malamin ya yi jawabai masu yawa akan falala, daraja, mu'ujiza da matsayi irin na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ya yi ta kawo ayoyi da hadisai masu yawa masu bayyana matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi a wajen Allah ta'ala. Taron ya samu halartar ɗimbin al'umma daga ciki da wajen jihar Yobe. Manyan baƙi a wajen sun haɗa da mataimakin gwamnan jihar Yobe, Alhaji Idi Barde Gubana, sakataren gwamnatin jihar Yobe, Alhaji Baba Malam Wali, kwamishinoni da 'yan majalisun jiha da wasu daga cikin shugabannin ƙananan hukumomi da sauran manya daga masu riƙe da mukamai a gwamnatin jihar Yobe. Akwai baƙin shehunnai na musamman daga ƙasashen Senegal da Morocco. Sannan akwai manyan shehunnai daga zawiyoyi daban-daban a faɗin jihar Yobe da ma Nijeriya baki ɗaya. Ɗaruruwan mabiya ɗariƙar Tijjaniya ne a faɗin Nijeriya suka halarci wajen wannan taro. Taron Maulidin ya cika ya batse da ɗimbin al'umma masoya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga ɓangarori daban-daban a faɗin Najeriya. ‘Yan uwa almajiran Sheikh Ibrahim Zakzaki na yankin Potiskum sun samu gayyata ta musamman daga masu shirya taron, inda wasu daga cikin ‘yan uwa almajiran Sheikh Zakzaki haɗe da ɗaliban Fudiya Potiskum suka halarci wajen taron Maulidin. Ɗaliban Fudiya ɗin su gudanar da kareti takwando kenan da kuma faretin girmamawa ga fiyayyen halitta annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi a wajen taron, inda ɗimbin al'umma suka yi ɗafifi wajen kallon yaran masu fareti. Faretin ya ƙayatar matuƙa, inda yaran aka cika a kansu don irin bajintar da suka taka a wajen faretin. An ƙarƙare taron da misalin ƙarfe 2 na rana, inda aka tashi aka yi addu'o'i aka sallami jama'a. Ƙarshen rahoton kenan, Ibrahim El Tafsir daga Potiskum, jihar Yobe a Najeriya.
Daga Damaturu ta jihar Yobe bari mu je Malam Madori ta jihar Jigawa, inda wakilinmu Abubakar Tahir ya ba mu rahoton ƙungiyar tsaffin ɗalibai ta kwalejin gwamnati da ke garin, wanda suka shirya wa ɗalibai marasa galihu wani tagomashi, inda suka ba su tallafin karatu tare da kayan da zai ƙarfafa musu wurin yin karatu. Abubakar, ka shirya, ba mu sha.
Taron wanda ya samu halartar 'yan ƙungiyar ta Madoxat da suka fito daga sassan jihohin Jigawa, Kano da dai sauransu, wanda suka kammala wannan makaranta ta GGUSS Malam Madori. Da farko an buɗe taron da addu'a, sannan aka gabatar da karatun Alƙur'ani mai girma. Bayan nan aka gabatar da taken Najeriya domin girmama ƙasa. Bayan gabatar da jawabin maraba, shugaban ƙungiyar ta Madoxat, Hajiya Hajara Idris Ɗanbatta, ta gabatar da takaitaccen tarihin ƙungiyar da ma irin nasarorin da suka samu, ciki kuwa har da gyaran masallacin cikin hostel wanda ya laƙuma kuɗi sama da naira miliyan 1.100,000. Sannan suka gudanar da ginin banɗakai wanda ya laƙume kuɗi sama da naira 400,000.
Bayan kammala jawabin nata ne Turakin Haɗeja Alhaji Dauda Yusuf ya gabatar da jawabinsa, inda ya nuna farin cikinsa kan wannan namijin ƙoƙari na 'yan wannan ƙungiya ɗin, inda a ƙarshe Turakin ya bayyana cewa masarautar Haɗeja a shirye take ta bada tallafi domin ci gaban wannan gidauniya. A ƙarshe kuma ya yi kira ga sauran 'yan ƙungiyoyi da su dage wajen tallafa al'umma domin samar da ilimi shine jigon rayuwa. Shi ma a nasa jawabin, magajin Rafin Haɗeja Alhaji Muhammad Babandede ya bayyana irin ƙoƙarin da ya wajen samar da wannan makaranta tun lokacin da aka assasa ta. Babandede ya bayyana wani aikin alkhairi da ya yi na dasa bishiyoyi a farfajiyar makarantar, wanda ya aikata su ne domin samun lada a gurin Allah Maɗaukakin Sarki. Bayan kammala jawabin manyan baƙi, 'yan ƙungiyar ta Madoxat sun gabatar da karramawa ta musamman ga malamansu da kuma wanda suke tallafawa ƙungiyar domin samar da ci gaba ga ita tafiyar. Inda kuma aka gabatar da buɗe tallafi ga ita wannan ƙungiya, inda manyan 'yan siyasa, masarautar Haɗeja da masu kuɗi suka ƙaddamar da bada tallafinsu na kuɗaɗe domin ci gaban ita gidauniyar. A ƙarshe ɗaliban sun gudanar da hotuna na tarihi domin tunawa da wannan rana mai muhimmanci a gare su. Da take zantawa da 'yan jarida, shugabar ƙungiyar ta Madoxat Hajiya Hajara Ɗanbatta ta nuna farin cikinta da godiyarta ga Allah da ya kawo su wannan rana, inda ta bayyana cewa suna gode wa kowa da ya samu halarta kuma tana yi wa kowa fatan alkhairi. Su ma a nasu jawabin, ɗaliban makarantar wanda suke karatu a wannan shekarar sun fito sun nuna jin daɗinsu da godiyarsu ga waɗannan 'yan uwa nasu, inda suka bayyana cewa su ma suna shirye domin su ba da irin wannan gudunmawa a duk lokacin da suka gama ita wannan makaranta. Ƙarshen rahoton kenan, Abubakar Muhammad Tahir.
A garin Fika ta jihar Yobe kuma, wakiliyarmu Zainab ta ba mu rahoton cewa 'yan uwa na garin sun gudanar da zaman juyayi na tunawa da waƙiyar Zaria wanda aka yi. Bayan addu'a da karatun Alkur'ani da kuma waƙoƙin juyayi da aka gabatar, an saurari jawabin da Sheikh Ibrahim Yakubu Zakzaki ya gabatar ta harshen Turanci. Bayan an kammala sauraron jawabin ne wakilin 'yan uwa na garin ya rufe taron da addu'a. Bayan kammala sauraron jawabin da kuma addu'a da aka yi, Sista Fatima ta tofa albarkacin bakinta akan yadda zaman ya kasance da kuma waƙiyar.
Sunana Fatima Adamu Tunja daga garin Fika. A yau ne 'yan uwa na garin Fika suka gudanar da zama na zikra don tunawa da kisan kiyashin da aka yi a Zaria na 12 Disamba 2015 ƙarƙashin jagorancin Janaral Buhari la'anatullahi alaihi. A ƙarshe muna kira da babban murya ga la'anannen gwamnatin Buhari da su sako mana fasfot ɗin jagoranmu domin ya fita neman magani, ya fita waje don neman magani.
Da wannan rahoton da Zainab ta aiko mana daga garin Fika muka kawo ƙarshen wannan shirin. A madadin kowa da kowa, ni Aliyu Sale nake cewa mu tara a lokaci na gaba.